Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Matsalolin raunin gaban namiji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci a cikin wani sabon shirin namu. Yau ma insha Allahu za mu yi bayani ne a kan matsalolin raunin gaban namiji. Kamar yadda a bidiyoyinmu na baya muka kawo muku magungunan ƙarfin azzakari da kuma hanyoyin da za a bi a magance wannan matsalar. Yau ma ga shi mun dawo a kan wannan darasi. Mun ƙara binkito wasu matsalolin da suke sawa azzakarin namiji ya kwanta ko kuma ya zamana ba shi da ƙarfi. Waɗanne alamomi ne mutum zai ji cewa ya fara tunanin yana da matsalar raunin mazakuta? Waɗannan alamomi su ne kamar haka, za mu jero su. Rashin miƙewar azzakari. Hakan na faruwa ko da an yi tunanin jima'i ko kuma ma an samu haɗuwar jikin mace da shi mai matsalar. Sannan kuma saurin kwantawar azzakari. Abun nufi a nan, azzakarin zai miƙe sai dai ba da jimawa ba sai kuma ya kwanta. Tun kafin a je ga saduwa ko kuma da zarar an fara yin saduwar. A lura wannan na da bambanci da saurin kawowa, saboda a nan za ta kwanta ne ba tare da mai matsalar ya kawo ba. Sannan kuma akwai rashin sha'awa. Mai wannan matsalar zai ji ba ya da sha'awar saduwa da iyali, ma'ana gaba ɗaya sha'awarsa ta gushe. Abubuwan da yake jawo waɗannan abubuwa su ne kamar haka. Na farko, hawan jini. Wannan jinya ce da ke haifar da illoli ga lafiyar mutum, daga ciki har da raunata namiji. Na biyu kuma ciwon siga. Hakan nan shi ma wannan ciwo idan ba a yi da gaske ba yana iya kashe mazakuta gabaki ɗaya ma. Na uku, ciwon sanyi. Ciwo ne da ake ɗauka yayin jima'i ko bayan gida mara tsafta, kuma yana shafar al'aura ne, saboda haka yana iya raunata mutum ƙwarai da gaske. Na huɗu, basir. Haka zalika wannan ciwo ba ƙaramar illa yake yi wa maza ma'aurata ba. Idan kuka duba cikin bidiyoyinmu mun kawo muku magungunan basir waɗanda ya kamata maza su yi amfani da su. Na biyar, matsananciyar damuwa. Matuƙar mutum na cikin irin wannan yanayi, akwai matuƙar wahala sha'awarsa ta motsa, balantana kuma ya samu miƙewar azzakari. Na shida, shan taba. Taba tana haifar da matsalolin lafiya ga ɗan adam, daga ciki har da illata hanyoyin jini da sauran gaɓoɓi da ke da matuƙar tasiri wajen miƙewar gaban mutum. Na bakwai, shan giya, kamar uwar laifi kenan. Tana kan gaba wajen illata lafiyar ɗan adam gami da kashe masa azzakari. Na takwas, rashin isasshen abinci mai gina jiki. Abincin da muke ci na da kyakkyawar alaƙa da lafiyarmu, saboda haka rashinsa na nakasa lafiyar jikinmu har da sha'awa da ƙarfin mazakuta. Na tara, rashin motsa jiki. Babu shakka rashin motsa jiki kan iya illata mutum ta fuskar gamsar da iyali. Wannan ya haɗa da rashin ƙarfi da saurin kawowa. Na 10, wasu magunguna. Abin nufi a nan shi ne wasu magungunan cutar da mutum ke sha ka iya haifar da raunin mazakuta. Misali, daga cikin magungunan da ake baiwa masu hawan jini akwai masu wannan illar. Na 11, haɗari. Idan haɗari ya rutsa da mutum kuma ya shafi al'aura ko hanyoyin jima'i kamar ‘ya'yan maraina, azzakari ko jijiyoyin da suke da alaƙa da jima'i, hakan kan haddasa rauni ga ɗa namiji. Na 13, wasu nau'ikan abinci. Akwai wasu nau'ikan abinci da ke rage wa namiji sha'awa da kuzari yayin jima'i. Na 14, shan miyagun ƙwayoyi. Shan miyagun ƙwayoyi ko kuma shan ƙwayoyi barkatai ba bisa ƙa'ida ba Kamar yadda muka ambata a baya, ko da kuwa ƙwayoyin na magani ne. Na 15, rashin isasshen barci. Bacci yana da matuƙar tasiri wajen rage wa namiji kuzari yayin saduwar aure. Yana da kyau mutum ya samu isasshen barci a kullum, aƙalla awowi 7 zuwa 8. Na 16, kallon fina-finan batsa. Masana sun gudanar da bincike na zamani kuma sun gano tare da tabbatar da gagarumar illar da hakan ke haifarwa maza, musamman ta ɓangaren jima'i. Domin magance waɗannan matsaloli, sai ku duba cikin bidiyoyinmu, akwai wanda muka kawo magungunan wannan matsalar. Allah ya sa a dace, amin.